Bayyana yanayin riba da yanda yake, da yanda yanzu mata a cikin gida da mutane suka shagaltu da neman hanyar neman kuɗi cikin sauƙi, karɓan basussuka da ake ƙara musu interest a kai. Wazzina, muka yi bayani akan abin da ya shafi hukuncin mazinata da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gani, kamar yadda muka yi bayani, wa man'uz zakat, da masu hukuncin wanda suke hana zakka, wa tahawun bil amanati, da kuma masu walakanta amana in an ba su su riƙe. Don mun ji bayanansu cikin wancan sati da muka yi karatu a kai. Wa gaira mala ya ce da waninsu, muka ambato wasu abubuwa da dama na daga mai tozarta iyalai, musamman mata, an fahimta ko, da kuma irin narko irin na mata da suke yawan kafircewa ni'imomi na aure. Mun ce yau za mu tashi a gaba na gaba, shine ardu nafsihi sallallahu alaihi wasallam alal qaba'il. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya fara fito bayyana kansa da sauran ƙabilu. Kun ga da can ya taƙaitu cikin Qurayshawa a garin Makka, abin bai yi kyau ba. Tun baffansa yana nan yana samun kariya da matarsa Khadija, bayan rasuwarsu abin ya tsawwala. Mun yi bayani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita daga garin Makka, ko ba haka ba ne? Ya tafi Ta'ifa wajen Banu Thaqif. Shi ma can bai bar wani waje ba face sai da ya taɓa gida-gida na daga shugabanninsu da talakawa da kasuwanninsu. Amma daga ƙarshe shi ma aka kore shi da jifa, aka fasa mishi kai. Cikin irin wannan ni'ima da haƙuri da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da shi, mala'ika Jibril ya zo ya ce, me za a yi da su? Ya ce, a'a, Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, ka ciyar da mutane na, ba su san ko ne waye ba ne. Ya ce, inni uridu an yakhruju min aslabihim man yaqulu la ilaha illallah. Ina so a samu wanda za su fito daga gurbin su, wanda za su dinga faɗin la ilaha illallah, ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Kuma Allah ya jibanci wannan. Annabi ya haƙuri, bai yarda a azabtar da su ba, ya haƙuri. Cikin haƙurin Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi ne muka yi, sai Allah ya fifita shi da ɗauka shi daga sama, daga ƙasa, mafarko daga gidan shi ma zuwa masallaci mai alfarma, daga masallaci mai alfarma zuwa Masjidil Aqsa, daga Masjidil Aqsa ya tafi sama na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, shine Isra'i da Mi'raj da muka ci dogon bayani akai. To bayan dawansa daga Isra'i da Miraj, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ƙara samun ƙarfin gwiwa na isar da wannan sako. Sai ya fara bujiro wa kansa, fitar bayyana kansa wa sauran ƙabilu da baƙi da suke shigowa. Da ya taƙaita wa, yanzu ya ce bari ya faɗaɗa ta ma kawai, duk abin da zai auku ma ya auku, amma isar da saƙon Allah sai ya isa. Mala ya ce ba da ruju'i sallallahu alaihi wasallam min Ta'if, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo daga Ta'ifa da wannan abu da ya faru da shi na Isra'i da Miraji, ba da ya aridu nafsahu ala al-qaba'il fi mawasi. Sai ya zama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara bayyana kansa ba ɓoye-ɓoye zuwa ga sauran ƙabilu a lokacin mawasim. An ce al-mawasim lokacin aikin hajji. An ce lokacin aikin hajji ibada ne mai tsawo. Gabanin zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ana zuwa ana yi, sai dai saɓanin yadda musulunci ya zo da shi, musulunci da ya zo sai ya gyaggyara, ya fitar da ƙazanta da abubuwa da suke yi. To a wannan lokacin inda kuke gani muna zuwa aikin hajji a yanzu, ana ta tafiya ƙasa-ƙasa, gari-gari, nahiya-nahiya, duk ana taruwa a garin Makkatul Mukarram domin a je a yi aikin hajji. Haka a wancan lokacin ma ake tun gabanin zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam har ya zo. To ganin haka, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya samu dama a wannan shekara, sai ya ce bari ya fito a wannan lokacin aikin hajji, wa yashrahu lahum al-islam, ya ƙara fito musu da ma'anan musulunci, wa yatlabu minhum al-abwa wa nasra, ya nemi wata kafa da taimako, hatta ya buluga kalamullahi azza wa jalla, har ya samu ya isar da saƙon Allah zuwa mai girma da ɗaukaka. Akwai hikima akan, za mu zo mu gani me hikima.
Baƙi da suke shigowa cikin garin Makka, ko da ba su yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, in sun koma garuruwansu sun samu abin ba da labari ko ba su samu ba? Sun samu. Kenan kun ga musulunci ko da ba a karɓe shi ba, an fara samun labarin shi a sauran garuruwa, domin an zo an ji labari, akwai wani manzo da har ya zo yana kira zuwa ga mu bar bautan gumaka mu koma a bautan Allah shi kaɗai, yana faɗin la ilaha illallah. Ka ko da ba su imani ba, su isar da wannan sako, an fara samun labarin cewa ai musulunci ya samu gindin zama. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya taharraku fi mawasim tijariya. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana motsawa ya shiga matattaran kasuwanci, wa mawasimul hajj, da matattara na aikin hajji. A wancan lokaci akwai kasuwanni irin su Zalmajal da Suqu Ukaza. Wannan manya-manyan kasuwanni ne da suka shahara. In ana cin su, to duk wani wanda ba kasuwan kaɗai ake ji ba, har baza kolin fasaha ma ana zuwa a yi a wannan kasuwa. Kamar Suqu Ukaza, kasuwar Ukaza da ake ci, ana cin ta ne bayan ana za a ci kasuwan, ana gangami a yi shela. Duk wasu masu fasaha daga cikin Laraba suna taruwa. A nan ne aka samu ashabul mu'allaqat da suke zuwa suke rara waƙa, kaga har ana rubuta waƙoƙinsu da ruwan zinare ana rataya a jikin Ka'aba. Ana kiran waƙoƙinsu mu'allaqat da ake rataya ta a jikin Ka'aba saboda fasaha da ta kunsa a zamanin jahiliya. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da wannan dama ya je irin wannan kasuwanni, wa mawasimul hajji, da matattara na aikin hajji, allati tajma'u fiha alqaba'il, wanda wannan taro kamar irin wannan kasuwa da na kawo muku, kasuwan Suku Ukaza da sauransu, da take tara ƙabilun Larabawa daban-daban daga garuruwa daban na nesa da na kusa. Haka aikin hajji shi ma yake tara ƙabilun Larabawa na nesa da na kusa. Alhamdulillah. Duk Annabi sallallahu alaihi wasallam yana amfani da wannan dama ya isar da saƙon Ubangiji. Wa kana Abubakar radiyallahu anhu yahsibahu li ma'rifatihi bi ansabil arab. Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya kasance yana abota da shi. An gane ku, a wannan tafiya, wato yana raka Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda iliminsa da yake da shi na sanin jinsi na Larabawa da ƙabilun Larabawa, sai ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan Larabawan waje kaza ne, sun shahara da fasaha kaza, wannan Larabawan waje kaza ne. Annabi sai ya san usulubin da zai isar musu da wannan sako. Wa qaba'iliha, da kabilansu da suke. Wal maqsudu, abin nufi a nan, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam istamarra yad'u Allah, yad'u ila Allah ta'ala laylan wa naharan. Abin da muke so mu isar a nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da mai kira zuwa ga addinin Allah, zuwa ga Allah madaukakin sarki, dare da rana, sirran wa jaharan, a ɓoye da bayyane. La yasrifu an zalika sarif, ba wani mai juyawa da ya sai juya shi ce karkaje. Wala yaruddahu min zalika raddun, wani mai kora ya ce zai kore shi. Annabi a wannan lokacin shi ma wuyan shi yayi ja, sallallahu alaihi wa yayi kauri, in ji Bahaushe ko, duk inda zai shiga zai shiga. Tunda me duk lallamin da ya musu ba su daina tsangwaman ba, ba su daina cutar da shi ba, to me zai tsaya yana tsoron su? Isa ce duk abin da zai kasance ma ya kasance, wannan saƙon Allah sai ya isa lungu lungu, kwararo kwararo, sako sako. Isa Annabi bai yanke dare da yini ba, ba a bayyana ko a ɓoye, yana isar da wannan sako. Wala yasidduhu an zalika sadu, ko wani mai Zo da ya yi amfani da ƙarfin shi ya hana shi. Annabi ya ce ba zai samu wannan daman ba. Yattabi'un nasu fi andiyatihim, yana bin mutane cikin anguwanninsu, wa majami'ihim, da matattaransu, wa muhafalatihim, da wajen sana'o'insu, wajen da suke taruwa. Kun ga kenan zai iya zuwa wajen 'yan nama, ya je wajen 'yan tumatir, ko ba haka ba ne? Misali nake kawa, wajen 'yan alayyaho in ya shiga kasuwa, haka ya dawo wajen ma'aikata leburori da masu share waje zauna, duk annabi bai bar su ba, dan an ce bai bar ɗa ko bawa ba. An gane ko? Duk yana bin su. Wa fi mawasimi wa mawaqiful hajj, a lokacin duk wasu bukukuwansu, taruwansu, da lokacin ziyaran hajji. Ya da'u mallakiyahu min hurrin wa abdin. Ko gani ko? Yana kiran duk wanda ya sa ya haɗu da shi na daga ɗa ne ko bawa. Domin da'awan Annabi sallallahu alaihi wasallam bai tsaya akan ɗa, wato mai cikakken iko ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ware ɗa da bawa ba. Shi yasa za ku ga daga cikin wanda suka fara musulunta akwai bawansa, ko Zaid bin Thabit. Afwan, Zaid bin Haritha shine maulan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Zaid bin Haritha, an fahimta ko? Domin Zaid bin Thabit shi kuma katib wahyi. Dukkan sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam majajirta da suka jajirce. Baban Usama bin Zaid, kun ga yana daga cikin bayi da suka musulunta. Annabi saboda jin daɗi ma da iyayen suka zo, Annabi ya yanta shi, ya ce ka je ka zama ɗa. Akwai tarihi da yawa akan shi wanda mun za mu zo mu karanta nan gaba insha Allah ta'ala, abin da ya faru da shi da auren Zainab, mahaifiyar Anas, Usama bin Zaid radiyallahu anhuma. To Annabi sallallahu alaihi wasallam a kiransa bai bambanta ɗa da bawa ba, da'ifun wa mai rauni da mai ƙarfi, ghaniyun wa faqirun, mawadaci ko talaka. Shi a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, a wajen wannan da'awa nashi, wallahi ɗaya suke. Baya kallon fifiko ya ce wannan ɗa ne, wannan mai bawa ne. Baya kallon fifiko ya ce wannan mai rauni ne, wannan mai ƙarfi ne. Baya kallon fifiko ya ce wannan mawadaci ne, wannan matalauci ne. A'a, fa jami'ul khalqu indahu fi dhalika shar'i sawa, fi dhalika shar'i sawa. Shi a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, a wannan sako da ya zo da shi, daidai ne kawai. Wa fi dhalika falyatanafasul mutanafisun. Ba buƙatan girmanka ake so ba ko rauninka, ba buƙatan dukiyanka ake so ba ko talaucinka. Kawai ka ce la ilaha illallah tuflih, ka ce ka shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, ka rabauta. Abin da Annabi yake so kenan a wannan lokaci. To abin da yake damun Qurayshawa kenan, kuma mafi yawan annabawa wannan abin da yafi damun su kenan. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, shi ma farkon abin da mutanensa shugabanni suka ce, ba za mu yi imani da kai ba a halin kaskantattun nan suna kewaye da kai suna bin ka. Lan nu'mina laka, ko har ya nemi su ya kore su. Haka Qurayshawan Makka sun yi haka da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi Nuhu suna gaya wa ma naraka tabaka illa alladhina hum aradiluna badiyar ra'ayi. Ai ba mu ga wanda suke bin ka ba illa makaskantan mu, wanda ko mun je shawara ba ma buƙatar shawarar su, su ne mabiyanka. Ta yaya za ka ce mu imani da kai? In gaskiya ne, me yasa ba mu gama sarakunan mu sun yarda da kai ba? To duk wannan sunna ne na kafirai. Haka kafirai suke da annabawan Allah. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai daga kafa ya ba su wani kafa ba. Shi ma sun nemi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya canja musu mazauninsu da ya ce a wannan da'awa nawa ɗaya ne, ɗaya ne a wajen Allah. Kowa ya ce la ilaha illa, in kana faɗin la ilaha illa, ni daidai ne da kai, da mai kuɗi da talaka daidai ne a wajena, da mai mulki da wanda ake mulka daidai ne a wajena.
Mafi girma a wajensu, inna akramakum inda Allah attaqakum. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum inda Allah attaqakum inna Allah alimun Hakim. Suratul Hujurat ko? Allah ya ce, ya ku mutane, mun halicce ku daga jinsin mace da namiji, daga jinsin namiji da mace, muka sanya ku jinsi jinsi da ƙabilu ƙabilu don ku san junanku kawai. Amma mafi girma a wajen ku shine wanda ya fi Allah, wanda ya fi kusa da Allah wajen tsoronsa, shi ya fi kowa girma a wajen Allah. Shi za kake ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam baya bambanta sahabbansa. Wasu daga cikin sahabbansa za ga talakawa ne, amma sun fi soyuwa a wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akan wasu mawadata. Wasu kuma dukiyarsu, amfani da dukiyarsu yake kawo su kusanci da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba wai dan shi, dan irin taimako da suke yi wa ɗaukaka wannan addini, kamar irin alaƙa da yake tsakanin Sayyidina Usman bin Affan radiyallahu anhu. To Annabi sallallahu alaihi ya ce wa kana Nabi sallallahu alaihi wasallam ya'ridu nafsuhu ala an-nas bil mawqif. Wani lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bujiro kansa zuwa ga taron mutane a wani matsaya, fa yaqulu, ya ce, hal min rajulin yahmiluni ila qaumihi fa inna quraishan qad mana'uni an ablagha kalama rabbi azza wa jalla. Wannan Imam Musnad Imam Ahmad mala ya fito da wannan magana. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi yana cewa ya kasance yana bujirowa kansa zuwa ga mutane, ya samu wani matsaya ya ce, shin akwai wani daga cikinku, akwai wani namiji, akwai wani mutum daga cikinku da zai taimake ni ya isar da ni zuwa ga mutanensa, zuwa ga ƙabilunsu, zuwa ga garin shi da ya fito? Fa inna quraishan, domin quraishawan Makka, kad mana'uni, haƙiƙa sun hana ni an ablaga kalama rabbi azza wa jalla, isar muku da maganar Ubangiji na mai girma da ɗaukaka. To yau na samu dama, gashi kun zo cin kasuwa na suku Ukaza, gashi kun zo ziyaran wannan ɗaki, to ina so ku isar wa mutanenku ga sabon addini da na zo da shi, ba komai da a cikin shi ba illa adalci, kar a ci mushe, kar a yi zalunci, kar mai ƙarfi ya ci dukiyar mara ƙarfi. Wannan saƙon da muke so ku isar, a bautawa Allah shi kaɗai, a bar bautan Lata da Manata da Uzza da gumaka duka, a daina ɗawafi tsirara, a daina shan giya, a daina zinace-zinace, a daina tilasta bayi zuwa yin dadiro suna ana samun kuɗi. Jama'a, ana tare da mu? To wannan shine saƙon da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake isarwa wa'annan mutane da cewa mushrikan Makka sun hana ni in isar da wannan saƙo, saboda haka ku isar mun da shi zuwa ga mutanenku in kun je. Wa yaqulu Rabi'atu bin Abbad ad-Dailami, Rabi'a ibn Abbad ad-Dailami rahimahullah yana cewa, ko radiyallahu anhu, Allah ya kara yadda da shi, yace ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam basara ainai bi suqi dhal majaz. Ga wata kasuwan kuma, yace haƙiƙa na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya buɗe idansa sosai a kasuwan Dhal Majaz. Ita ma kasuwa ce da ta shahara a yankin Jaziratul Arab, an gane ko? Ita ma ana cinta, ana cinta, wato ƙabilu da dama suna zuwa su iso wannan cin kasuwa don su baje hajarsu. Masu sai da kaya su zo, masu sai da fasahansu na magana su sayar, masu yin waƙoƙi ash'arul jahiliya, waƙoƙi irin na jahiliya na yabo da zambo, an gane ko, duk su zo su yi ta yi, suna samun taro sisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai wannan Rabi'atu bin Abbad ad-Dailami yace naga Annabi sallallahu alaihi wasallam a kasuwar Dalmajaz. Mun yi magana su Ukaz dazu, Ziga kasuwa ta biyu irin manya-manyan kasuwannin Laraba, ana kiranta Zil Majaz. Ya ƙulu, sai ya ce na ga annabi yana cewa, ayyuhan nasu, ya ku mutane, ƙulu la ilaha illallah, ku ce kun shaida ba abin bautawa da gaskiya sai Allah, tuflihu, sai ku rabauta. Kawai shi a wannan lokacin abin da annabi yake so su faɗa ke. Domin me? Larabawa sun san abin da wannan kalma ta ƙunsa da fasahanta, domin hani ne da umarni a cikin wannan kalman. Sun san ana hana su wani abu ne kuma ana umurtar su da wani abu. Saboda fasahansu sun san me wannan kalma ta ƙunsa, la ilaha, ba abin bauta, illallah, sai Allah shi kaɗai. Su kuma suna da ababaɗan bauta da yawa. Yanzu an ce su ba wani abin bauta da ya cancanta da gaskiya a bauta mushi sai Allah shi kaɗai. Idan kuka faɗa haka, tuflihu, sai ku rabauta. Wa yadkhulu fi fijajiha, annabi ya dinga shiga kororon kororon kasuwan, lungu lungun kasuwa. Wannasu mutaqassafuna alaihi, mutane kuwa suna cike da shi, wasu su murtake fuska, wasu su kalle shi, su harare shi. Duk wannan annabi sallallahu alaihi wasallam bai haƙura ba, bai ma san ana yi ba. Saboda me? Ai irin gallazawan da Qurayshawan Makka da mutanen Ta'ifa suka mishi, ya sha, annabi ya warke. Harara ba abin da zai mishi. Yace fa ma ra'aitu ahadan yaqulu shay'an wa huwa la yaskut. Yace ban ga ɗaya daga cikin mutanen kasuwannin nan ba suna faɗan wata kalmar da yake so su faɗa, shi kuma ya ƙi shiru, bai daina ba. Sallallahu alaihi wasallam. Wallahi jama'a, mun samu musulunci cikin sauƙi, mu gode wa Allah, mu tsaya mu yi addinin nan da gaske. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wahala, ya wahala. Ku duba, ya shiga kasuwa yana kira, wannan ya harare shi, wannan ya ciza yatsa, wannan ya yi kwafa. Ya ce wannan ɗan ƙwarai sha wannan ka gan shi nan, ba irin abin da ba sa ba, amma ko a jikin annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ƙula, yana ce ayyuhan nasu qulu la ilaha illallah tuflihu. Yace ya ku mutane, ku ce ba abin bauta da gaskiya sai Allah, ku rabauta. Aikin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake shi sa wannan kalma kalma ce mai gwaggwaban ma'ana, mai faɗin ma'ana, mai ɗauke da lada da yawa, wanda faɗin wannan kalma a ƙarshen mutuwanka tara, in dai ka fita mukhlisan da tsarkinka, da kalar janna. Man qala la ilaha illallah dakhala janna, aw man qala, man mata wa huwa yaqulu la ilaha illallah mukhlisan fi qalbihi dakhala aljanna. Akwai riwaya da dama. Duk wanda ya zama ƙarshen maganarsa lokacin mutuwarsa ita ce la ilaha illallah, yana mai tsarkake kalmar da ita, zai shiga aljanna, kamar an ce ya ma shiga aljanna. Saboda kalma ce mai nauyi, ta umarci amr wan nahyi. La ilaha umarni da ake ce kar ka bauta wa kowa, ba wani abin bauta illallah, face Allah shi kadai. Al-ahadus samad, wanda yake shi kadai, ba shi da abokin tarayya, ba shi da makamanni. Fi mulki, cikin mulkinsa, wa fi sana'i, cikin duk abin da ya aikata, wa fi khalqi, cikin halittarsa. Subhanahu wa ta'ala, shi kadai ne mai tsarki da ɗaukaka, shi ne abin bauta. Shi yasa kana faɗin haka, tuflihu, sai ka rabauta. Ya ci gaba cewa ra'aitu Aba Lahab bi Ukadhin, kuma wata rana na ga Abu Lahab al-mal'un, la'anan nan babban Annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah ya la'ance shi, shine Abu Lahab. Yace ya gan shi a kasuwan Ukaz. Kun ga na yi maganar kasuwan suku Ukaz ko? Kenan ba kasuwa ɗaya annabi yake shiga ba, matattara ɗaya yake shiga ba. Duk wani kasuwa da za a ci a ce za a tara mutane, annabi yana tsalle ya tafi wannan wajen, ya je isar da saƙon Allah subhanahu wataala. Ba sai da sayarwa yake kai shi ba. Kasuwanci da yake yi lan tabur, da babu asara a cikinta, ita ce da'awa.
Wannan aikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya kamata in mun shiga kasuwanninmu mu yi koyi da Annabi. Za mu zo mu ga durusun wa ibar da mala ya fitar mana a cikin wannan. Za mu koyi abubuwa da dama a cikin wannan. Yace ya ga Abu Lahab a wannan kasuwa, wa huwa yattabi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yana bin Annabi duk inda Annabi ya taka. Ha, inna lillahi wa inna ilaihi, sai ya bi shi. Shi Annabi me yake faɗa? Ayyuhan nas, qulu la ilaha illallah tuflihu. Ko ya ku mutane, ku ce ba abin bauta da gaskiya sai Allah, ku rabauta. Shi kuma Abu Lahab yana bin shi a baya yana cewa ya ayyuhan nasu inna hadha qad gawa. Subhanallah. Ya ku mutane, lalle wannan ya rudu, ya rude, baya cikin hankalin shi, bai san me yake yi ba. Ya ibi ƙasa ya watsa mishi, duk wani kalmar ɓatanci ya jefa mishi. To wannan abin yana tasiri a zuciyar baƙi. An fahimta? Kai da kake ka fita za ka sai da abu mai tsada, sai wani a gidanku ya fito na kusa da kai ya zo yana gaya kar ku sai abin nan, wannan abin ba shi da kima. Jama'a, an fahimta? Dan Allah, mai sai da abin nan zai samu tasiri? A ce inda gaske ne, yaya aka yi na jikin shi yake zuwa yake ɓata abin? Abu Lahab yawa Annabi sharri, amma wa kafa Allahu almu'minin, Allah ya wa kafa Allahu annabi sallallahu, Allah ya Isra Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce ku ce la ilaha illallah za ku rabata, shi kuma ya ce ya ku mutane, lalle wannan mutumin hakika gawa. Fala yughyiyannakum an alihati aba, kar ku bari ya ruɗe ku kamar yadda ya ruɗu daga allolin iyayenku. Wa Rasul sallallahu alaihi wasallam ya firru minhu, da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gudu daga gare su. Wa huwa la atharihi, kuma ba shi da wani tasiri. Dan me zai gudu wa gumakan mu da iyaye da kakanni suke bauta, kuma ya zo ya ce mu bauta Allah shi kadai? Hakika ya ruɗe, kar ku bi shi. Sai su juya su ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, a ce wannan kuma da yake bin sa yake karyata shi, a ce ai baffansa ne, wan baban shi. Kun ga wanda Allah bai sa ya shiru ba, wannan abin sai ya gaba. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu wahala. Amma me manufan Annabi sallallahu alaihi wasallam akan wannan da'awa yana da yawa. Ko da ba su faɗa ba, idan sun gama cin kasuwa sun koma garuruwansu, akwai labari ko ba labari? Malam Bashir, ka je ku gwaro, ka je ka ga abin mamaki. Yaya in ka dawo sosai za ka bari? Ai ana zuwa ta ai yau na ga abu kaza a Kugwaru, kaga kuma kowa ya buɗe na mai yana so ya ji me ya ji. To haka tasirin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake so ya isar kenan. Domin me? Wasu ba su san ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana existing, ya zo ba yana dawo. Amma wannan labarin da in sun koma garuruwansu da ƙauyukansu za su je suna bayarwa, wani ma zai cire takanas ta Kano ya ce shi ma sai ya zo ya ga kwakwaf, ko ba haka bane? Wataƙila daga nan kuma shi kenan ya musulunta. Da haka mutane suka fara musulunta. Za mu ji yadda aka fara musulunta a Madina, shine karatunmu da next karatunmu bayan mun gama wannan durus. Daga cikin wannan hikima na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita kasuwanni, to su ma mutanen Madina ba a basu, ai suna zuwa. Sun turo wasu tawaga da wata manufa, sai suka kace fus da irin wannan dawon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kar mu yi riga malam masallaci, bari mu je wajen insha Allah. An gane ko? Wa an Jabir radiyallahu anhu, daga Jabir bin Abdullah, Allah ya da shi. Jabir da baban shi dukansu sahabban Annabi ne manya manya. Annan Nabi sallallahu alaihi wasallam labita 10 sinina, yace lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna shekara 10, yattabi'u an-nas fi manazilihim, Yana bin mutane zuwa cikin gidaddaginsu. Fil mawasim, a lokacin tarurruka da wasu bukukuwa nasu. Wa majnatin wa ukadu, da kasuwanninsu irin su Ukaz, wa manazilihim fi Mina, da wuraren zamansu a lokacin Mina in sun zo ziyara a wannan lokacin. Kamar yadda kuke gani ake fitar da mutane daga garin Makka a kai su Mina su taru, tun wancan lokacin su ma sun zo irin wannan ibadu nasu. Aikin hajji tun zamanin Annabi Ibrahim aka Allah ya fara karantar da shi. Aka samu Safa da Marwa ko wajen neman ruwan Zamzam, aka samu Zamzam din. Annabi Ibrahim ya zo ya gina Ka'aba, an gane ko? Aka samu Maqam Ibrahim, aka samu Mina wajen, aka samu wajen yanka da ake zuwa a yanka dabbobi a lokacin aikin hajji, shine wajen jifan shaɗan. Aka samu wajen jifan shaɗan nan guda uku tun zamanin Annabi Ibrahim. Duk wannan wuraren ya da su Annabi Ibrahim duk sai ya zama ana raya su. Aka zo aka shigar da wasu abubuwa. Shi yasa kar ku ji muna ce a wancan lokacin Annabi yana nan ana zuwa ziyara ɗakin Ka'aba, suna zuwa. Ba shi ne Allah ya gaya musu li'ila fi Quraishin ba, ila fi marhilata shita'i wa falyabudu rabb hadha. Sun san ubangijin wannan ɗakin yana nan. Ai mun karanta da ku a nan masallaci lokacin da Abraha ya zo zai rushe, da ya karɓar, da ya kwashe raƙuman Abdul Muttalib, bafa Annabi, kawun Annabi sallallahu alaihi wasallam, kakan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya aika mishi. Abdul Muttalib ya je ce, Abraha, raƙumi raƙuman dukiya na ne, ka bani su, amma ɗaki da mai shi. Waye mai shi? Allah. Sun san tabbas ɗakin na Allah ne. Dogon karatu da muka yi ba sai muka na ba ku misali ne ku gane suna girmama wannan ɗaki, sai dai suna shigar da wasu abubuwa khurafat, ɗabi'u marasa kyau. Amma da musulunci ya zo sai ya tsaftace shi gaba ɗaya. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo zai aikin hajji sai ce khudhu anni manasikakum, ku riƙi daga gare ni ayyukan hajjin ku, koya daga yau. Annabi da wajen da ya koyar da aikin hajji duk sai ya rusa wasu munanan ayyuka da ake, ya tsaftace aikin hajji. Shine har yau muke yi yanzu. Yasa nake kira duk wanda ya samu dama zai je aikin hajji ya tsaya ya karanci aikin hajji da kyau, domin ibada ne wataƙila in ka je har abada ba za ka sake zuwa. Kuma ibada ce da in ka je ka yi ta ta zama karɓaɓɓiya, to ba ka da wani sakamako sai gidan aljanna. Ibada ce da in ka je ka yi ta kamar yadda yake, za ka dawo kamar ran da mahaifiyarka ta haife ka. Aikin hajji kenan. Kaga duk wanda ya samu dama dole ya tsaya ya yi ta kamar yadda ya kamata. Ka gane ko? Kana je ana sauka aje ana rige-rige sa haƙori. Aikin hajji ya wuce sa haƙori jama'a. Allah ya sa mu dace. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zuwa wannan matattara, yana da'awa, yana kira. Kamar yadda Jabir yake mana ya rawaito hadisi yake gaya mana. Wa manazilihim fi Mina, da kuma mazauninsu a Mina. Shi na kawo muku tarihi Mina ko in mutum zai je aiki hajji Mina ana zama wajen kwana 4 a wajen, tun daga ranar da ake kira yawmut tarwiya, mahajjata da su tafi washe gari in sun kwana su tafi Mina, a su tafi Arfa, daga nan su zo su kwana a Muzdalifa. In sun kwana a Muzdalifa sannan su koma Arfa, su koma Mina su yi kwana 2. Yana wajen da ake man ta'ajjala fi yawmaini fala ithma alai wa man ta'akhkhara wa man ta'ajjala fi yawm, ina alarawan suke, fala ithma alai ko wa man ta'akhkhara menene ya aya take aka mana mana. Na goyi can na magana ina Abdulwasim, to kai kawun aya ba can cikin suratul Baqara Allah yake gaya mana kan abin da ya shafi aikin zama a Mina. In daga kwana 2 daga ranar Arfa a ranar jifa na farko zuwa washe gari ka bar Mina, babu laifi a gare ka. Wa man ta'akhkhara, in ka kai kwana na uku kuma, to wannan shi yafi. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya zaɓi zaɓin Allah ya kwana uku. Sa lokacin da muka je za ga daga kwana 2 na za ga duk Mina ta watse, kowa ya koma Makka domin an gama aikin hajji. Rana na biyu za ka je ka yi jifa, kana zuwa an baka yi tawafin ifada ba, ka je ka yi tawafin ifada, ka yi sa'ayinka, ka yi aski, dama yanka maka yi, ka je ka cire haraminka, shikenan, sai dai kawai a jira ta dawowa gida. Allah ya sa mu dace. Annabi yana ce mai yu'ayyini, waye zai zo ya taimake ni? Wa man yansuruni, waye zai zo ya taimake ni, bani gudunmawa, hatta ablughu risalati rabbi, har isar da wannan saƙon Ubangiji. Saƙon da annabi yake ga a kasuwanni kenan, yana neman waye zai kawo mishi gudunmawa, waye zai zo ya kasance tare da shi, waye zai karfafe shi ya karɓi wannan kalman la ilaha illallah ya rabauta, da zai taimake ni ya isar min da shi in ya koma gida. Abin da annabi yake buƙata ke. Duk wanda ya haka hatta ablagu risalati rabbi, har isar da saƙon Ubangiji na, falahul janna, na lamunce mishi aljanna. Fala yajidu ahadan liyansuru wa yu'awidahu wa yu'awiyahu. Yace ba bai samu ɗaya daga wanda ya taimake shi ko ya karfafe shi ba. Hatta inna rajulan la yarhala min Madar aw min Yaman ila dhawi rahimahu fayatihi qaumahu, har ya zama mutane sun fara komawa daga inda suka zo, da wanda suka zo daga Badar, da wanda suka zo daga Yaman, an gane ko, da wanda suka zo daga wasu yankuna da dama, har su koma, har ka ga mutanensu sun gangaro zuwa gare suna neman labari daga cikin danginsa. Fa ya atihi qaumahu, mutanen su zo, fa yaquluna lahu ihdar gulam Quraish, in kun je garin Makka to ku kiyaye, akwai wani ja'irin yaro, kar ku je kusa da shi. La hawla wala quwwata illa billah. Sai ka ce ya zo musu da wuta ko ya zo musu da wani bala'i. Ku ce la ilaha illallah, aljanna ta tabbata gare ku, za ku ya zama damuwa. Sai ka ji mutane, in kun shiga garin Makka kar ku je, akwai wani ja'irin yaro, kar ku je kusa da shi. Ai gulam la yaftinu, kar ku bari ya fitine ka. Wa yamshi baina rihalihi, annabi sallallahu alaihi wasallam yana tafiya tsakanin mazaunin su, ya da'uhum ila Allah, zuwa ga Allah azza wa jalla. Yashiruna ilaihi bil asabi, sai ga su kuma suna nuna shi da yan yatsu, ce kun gan shi can, kun gan shi can. To wannan abin da annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ya ba da natija. Kar ku yi tsammani a mun ce ba wanda ya amsa mishi ko, amma ya fitar da maɓuɓɓuga mai kyau, domin komawansu da suka yi sun isar da motsin cewa akwai wani saƙon addinin musulunci, sabon addini ya zo, ana kiran shi musulunci, kuma ana bautan Allah shi kaɗai, an ce awa bautan gumaka. Ka koda ba su yarda da shi ba, sun samu labari ko ba su samu labari ba? Sun samu labari. Wannan shine babban hadaf. Kisa duk inda musulmai suka samu matattara, ya zama musulmai na motsawa, musulunci na motsawa. Kada mu zauna kawai haka. Daga cikin sha'airar Islam, alhamdulillah, ga masallaci. Kana fitowa za ka ce a sosai masallaci a kawo, kowa ji masallaci ya san eh lalle garin akwai wane musulmai. To sannan a samu musalla. In an samu musalla, masu sallah, kuma a samu masana masu neman me sanin addini. Dan ba zai zama kawai daga masallaci sai masallata ba, ba karatu, ba zai yiwu ba. Manufan addini a isar da shi ne kullum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a na musamman ga wanda ya ji wannan sako namu na addinin musulunci, shi ma ya isar. Annabi ya ce Allah ya mishi gafara duk wanda ya isar da wannan sako namu zuwa ga wani. Wannan abin da muke yi, wallahi mun shiga me addu'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin isar da wannan sako muke yi. To wannan abin da mala ya kawo kenan a taƙaice Shi sa na gaya muku kafin mu shiga durusun wa ibar, dan ba mu sani ba muna da sauran lokaci. Da? A kira sallah ko a tada sallah? Bakon a kira sallah ko a tada sallah? A tada sallah, lokacin kiran sallah ya wuce. Ya wuce. Eh to ai lokacin kiran sallah ya wuce. To yanzu insha Allah bari a kira sallah sai mu ɗan conclusion ɗin karatun da mai tambaya da mudakala da wanda zai ɗan ƙara mana wani haske da tambaya duka bayan an kira sallah sai mu kafin mu wannan insha Allah. Na'am. To a wannan darussa mala ya fita durusun wa iba, darussa da abun da za mu lura da shi ya fitar mana da guda 10 akan wannan yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bujiro kansa zuwa ga kabilu. Akwai darussa da mala ya lissafto mana su guda 10 wanda shine karatunmu na sati mai zuwa insha Allah ta'ala. Za mu bi ɗaya bayan ɗaya, zai ƙara fito mana da wannan hikimomi da darussa da za mu koya akan isar da wannan saƙon Allah subhanahu wataala wajen ta ɓangaren haƙuri da juriya da kau da kai da ba sai an baka ba. An gane ko? Duk wannan abin da muka Annabi sallallahu alaihi wasallam ba kasuwanci ya kai shi kasuwa ba. Kawai qulu la ilaha illallah tuflihu. Sayyidina Abubakar yana gefen shi yana ƙarfafa shi, duk da musgunawa da tsoratarwa da ƙaryata da ya samu daga ɓangaren mene baffansa. Amma wannan bai hana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isar da wannan sako na Allah subhanahu wataala. Yasa duk lokacin da ka samu kanka musulmi, to kai wa musuluncin aiki, kai aikin musuluncin kuma ka kasance mai da'awa. An gane ko? Shi yasa Allah ya ce ko shi yasa kuka zama mafificin al'umma, mafi alkhairin al'umma, kuntum khayra ummatin, ku ne mafi alkhairin al'umma da Allah ya fitar daga duniya gaba a cikin halittunsa, domin mai kuna umarni ta'amuruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kuna umarni da kyakkyawan aiki, kuna hane da munana, kuma kuna imani da Allah. Wannan aikin musulmi ne. Saboda haka mu dage yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi har mutuwa ta riske shi, mu ma mu yi ta yi har mutuwa ta riske mu. Kamar da Allah yake gaya mishi wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Allah ya sa mu dace. Na ba mu sani ba ko akwai tambaya. Allah ya sa duk tambaya ya zama a cikin darasi. Na wa alaikum salam.
Kamar mutane suke bugawa wanda suke cewa musulunci ya fara tun lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma suna ba da dalili wasu cewa saboda an ce musulunci total submission to the will of Allah.
Na.
Kuma kai magana wanda Annabi ya ce na kawo muku addini sabo.
Na.
Ina son ya fahimci wannan da mutane suke yi kan hakan da suke cewa ya musulunci ya fara tun lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin
Annabi Adam.
Adam. Shi ne musulunci, ko akwai musulunci tun lokacin?
Duk annabawan Allah da suka zo addinin su ɗaya ne. Annabi Adam akan shi ya rayu, Annabi Nuhu shi ne farkon manzon Allah akan shi ya yi. Annabi Ibrahim da ƴaƴan shi da jikokin shi duk sun rayu akan haka. Ko yake ce rabbana waj'alna muslimaini laka wa min zurriyyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana. Duba. Am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut idh qala li bani ma ta'buduna min ba'di ko qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaka Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimun. Duk wanda ya nuna musulunci haka yake. Musulunci ɗaya ne. Sai dai yanayin kowane annabi akwai manhaj na rayuwa da tsari da shari'o'i da ake bashi. Mun yi wannan karatun wancan satin ko? Amma addini ɗaya ne, shine musuluncin nan. Sai dai tsarin shari'o'i da kuma tsarin rayuwa da Allah yake ɗaura kowane annabi yana bambanta. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam mai gaba ɗaya Allah ya bashi. An gane ko? Mai gaba ɗaya duk addinan Allah ya tattaro su akan a cikin addinin musulunci gaba ɗaya.
Ke ya ce muku waraditu lakumul islama din, na yadda addinin musulunci shine wani addini gaba ɗaya. Tabbas duk annabin da ya zo sabo bayan wani annabin, addinin sabo ne a wajen shi. An gane ko? Don sai an samu fatratun minar rusul, yankewan annaba, sai Allah ya ɗauko annabi. Sai kaga annabi musuluncin ma ya gurɓace, mutane sun sake koma kaman ba addini, Allah ya sake turo annabi. To kaga a wannan lokacin an sake sabunta addinin da'awar. Shine hikima kawai, wallahu a'lam. Allah ya sa mu dace. Na'am. To alhamdulillah, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara ɗaukaka addinin musulunci ga musulmai, kaskantar da kafirci da kafirai. Muna roƙon Allah ya ƙara tabbatar da zukatanmu akan addini. Mu yi ƙoƙari mu yawaita rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. الحمد لله رب العالمين.